Labarai daga jaridu da mujallu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 22 ga watan Nuwambar shekarar 2023. Takaitattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Gwamnatin Osun ta fitar da motocin bas 19 ga ma'aikatan gwamnatin da kuma ɗalibai a jihar. Afirka ta Kudu ta rufe ofishin jakadancin Isra'ila a ƙasarta. Muna maraba da kafa jam'iyyar haɗaka kamar yadda Atiku ya nema, NNPP. An yi hargitsi a Majalisar Dattijan Najeriya kan naɗa sabbin shugabannin marasa rinjaye. Shugaban Majalisar Filato da mataimakinsa sun yi murabus. Zan dawo da martabar ilimi a Zamfara, Dauda Lawal. A jiya Talata ne gwamnatin jihar Osun ta sanar da cewa a hukumance ta ƙaddamar da motocin bas guda 19 don daƙile illolin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, inda ya ƙara da cewa an kashe sama da naira miliyan 25 domin inganta motocin. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar, Kolapo Alimi, ya sanya hannun tace motocin bas ɗin guda 19 ne, kuma kowannensu daga ciki an yi masa laƙabi da Imola Bus, bas ne da aka yi su don jigilar ma'aikatan gwamnatin, ɗalibai da marasa galihu na jihar zuwa wurare daban-daban. Alimi ya kuma ce kuɗaɗen da gwamnatin za ta samu ta rinƙa amfani da su lokaci zuwa lokaci domin gudanar da ayyukan bas ɗin cikin sauƙi da kuma kula da su. Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin rufe ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Pretoria tare da dakatar da duk wata hulɗar diflomasiyya tsakaninta da ƙasar. Majalisar ta ɗauki matakin ne har sai Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza tare da hawa teburin sasantawa. Jam'iyyar ANC mai mulki, wadda take da rinjaye a Majalisar Dokokin ƙasar, ta kwatanta gwagwarmayar Falasɗinawa da irin wadaƙar da Afirka ta Kudu ta sha lokacin da suke fafutukar neman 'yancin kai daga fararen fata. Nan kuma jam'iyyar adawa ta NNPP a Najeriya ta nuna aniyarta ta shiga jam'iyyar haɗaka da sauran jam'iyyun adawa kamar yadda Atiku Abubakar ya nema a makon da ya gabata. Ɗan takarar na jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban Najeriya na shekarar 2023, Atiku ya zargi APC da yunƙurin mayar da Najeriya bin tsarin jam'iyya ɗaya, sannan ya yi kira ga jam'iyyun adawa da su dunƙule don yin waje da jam'iyya mai mulki. Shugaban riƙo na NNPP na ƙasa, Abba Kawu Ali, ya faɗa a yayin da wani taron manema labarai cewar kiran na Atiku abin a yaba ne. NNPP na kallon wannan kira na Atiku a matsayin na kishin ƙasa kuma abin maraba. Sai dai ya ce suna so a yi wa shirin kwaskwarima. Sai dai kuma NNPP na son a sauya shirin fuska. Muna ganin ya kamata abin ya ƙunshi kowa da kowa kuma a faɗaɗa shi. Irin wannan haɗakar jam'iyyun suka yi a shekarar 2015 wadda ta ba su damar kayar da jam'iyya mai mulki ta PDP a lokacin. Saboda haka muna ganin kiran da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi abin yabawa ne. Kuna sauraron labarai daga Zirnaniya Plus da ke kan manhajar YouTube. An samu takaddama a Majalisar Dattijan Najeriya ranar Talata bayan da sanar da naɗin shugabanni a ɓangaren marasa rinjaye da shugaban majalisar Godswill Akpabio. An samu takaddama a Majalisar Dattijan Najeriya ranar Talata bayan sanar da naɗin shugabanni a ɓangaren marasa rinjaye da shugaban majalisar Godswill Akpabio ya yi. Kujerar shugaban marasa rinjayen da ta mai tsawatarwa a ɓangaren marasa rinjaye sun kasance babu kowa tun bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen Sanata Simon Debar Owadukan na PDP da Darlington na Owachika na LP. Kotu ta soke zaɓen Sanata Simon Owadukan inda ta ba da umarnin sake gudanar da zaɓen. Tun a makon jiya ne sanatocin jam'iyyar PDP suka gudanar da wani taron gaggawa kan batun maye guraben shugabanni marasa rinjaye.
Jaridar Punch ta ambato Sanata Garba Maidoki, wanda ya yi jawabi ga manema labarai bayan taron, na cewa 'yan majalisar ɓangaren adawa sun amince da fitar da sabon shugaban marasa rinjaye daga Arewa ta Tsakiya. Godswill Akpabio ya sanar da Abba Moro na PDP a matsayin shugaban marasa rinjaye, yayin da Osita Ogum shi ma daga PDP zai kasance mai tsawatarwa a ɓangaren marasa rinjaye. Shugaban majalisar ya ce sabbin shugabannin marasa rinjaye sun sami rinjayen goyon bayan takwarorinsu. Da yake gabatar da wani ƙudurin jan hankali, Sanata Okechukwu na jam'iyyar LP ya nuna rashin amincewa da rashin shigar da jam'iyyarsa a shugabancin marasa rinjaye, inda ya bayyana lamarin a matsayin rashin adalci ga jam'iyyun marasa rinjaye. Ana cikin hargitsi ne sai Sanata Tony Nwoye na LP ya zargi Godswill Akpabio da naɗawa jam'iyyun adawa shugabanci. Nan kuma shugaban majalisar dokokin jihar Plateau Moses Thomas Sule ya yi murabus daga muƙaminsa. Kazalika mataimakinsa Goton Pom shi ma ya ajiye muƙaminsa. Bayan haka ne aka zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar Pakistan ta Arewa Gabriel Dawan a matsayin sabon shugaban majalisar. Honorable Timothy Daton mai wakiltar mazaɓar Riyom kuma a yanzu shine sabon mataimakin shugaban majalisar. Kuna sauraron labaran daga Zinariya Plus da ke kan manhajar YouTube. Nan kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayar da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta dawo da martabar ilimi a jihar. Da yake bayar da tabbaci a wajen ƙaddamar da gine-gine da gyaran makarantu a hukumance, Gwamna Lawal ya jaddada ƙudurinsa na farfaɗo da ilimin. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce gwamnatin jihar ta baiwa ilimi muhimmanci domin cika alƙawuran yaƙin neman zaɓen da ta ɗauka. A cewarsa, fara ayyukan ya yi daidai da dokar ta ɓaci da gwamnatin ta ayyana a fannin ilimi. Ya ce lokacin da ake gabatar da wasiƙun bayar da aikin gine-gine da gyara makarantu a jihar Zamfara, Gwamna Lawan ya bayyana ƙudurinsa na inganta fannin ilimi gaba ɗaya. Aikin ƙaddamar da ginin da gyara azuzuwa ne da samar da kayan karatu ga ɗalibai da malamai a makarantunmu, duk a bisa tsarin dokar ta ɓaci da gwamnatin ta ayyana. Shahararrun 'yan kwangilar 'yan asalin jihar nan ne za su gudanar da ayyukan. Ayyukan sun haɗa da sake gyara makarantun da suka lalace gaba ɗaya a faɗin ƙananan hukumomi 14. Baya ga sabunta wasu da suka haɗa da makarantun tsangaya da ke shiya uku, Anka da Ƙauran Namoda da Gusau, domin aiwatar da waɗannan ayyukan. Aikin ya ƙunshi ginawa da kuma gyara makarantu 245 a faɗin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. Bugu da ƙari, za a samar da tebura masu kujeru ga ɗaliban makarantun a faɗin hukumomi 14. Climate change babban barazana ne ga lafiyar ɗan adam. Ɗumamar yanayi na cutar da lafiya ta hanyar gurɓata iska da kuma yaɗa cututtuka. Yana saka al'umma cikin matsanancin yanayi, kuma matsanancin yanayi yana jawo cutar ƙwaƙwalwa ga saka yunwa da rashin abinci mai gina jiki. Ƙarshen labaran kenan a yau, ku biyo mu gobe don samun wasu ƙayatattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube. Ku kasance da Zinariya Plus TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa.